Sun je social media sun yi min sharri iri-iri, sun bata min suna, suna so su tuba. Na ce kada ya kawo su wajena. Ya ce misan na ce sun koma inda suka rubuta wannan abun sun ce ƙarya muka yi, shi ne tuba. Ba sai mutum ya zo wajena ba. Ko wannan labarin da suka gaya maka suka ce wane ya sa ni na yi masa sharri, sai su koma wajen nan su ce wannan abin nan da muka nace ni ban karanta ba kuma ba na sani ci, ban sani ba. Sai a ce wannan abin nan da muka rubuta muka ce yayi sa mu aka yi, ƙarya muka yi. Ya ce shikenan sun tuba. Shine tuban ƙazafi. Amma ka je ka ɓata mutum suna, sannan ka je ka ce ka tuba, to ai laifin sunansa da ka ɓata masa. Idan wannan tuba kai ya amfana, shi kuma ya kai da sunan nasa. Magana tana nan. Na ce inda gaske suke, inda ka je ka ce mutum marowaci ne, ko ka ce marowaci ne, in ƙarya kai masa ka ce ai wato wani ashe kyauta ce da shi, na je na ji yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, kan zaka iya maka ƙara. Da ba ƙarya kai akan sharri ba, sai ka ƙarya akan alheri ba, tunda so kake ka wanke gane da kai ka je kai. Amma ba za ka zo ka bata mutum suna sannan ka zo ka ce ya yafe maka ba. Duk inda ka je ka rubuta a social media, wani ya yi forwarding, an yi like, mutum 100,000, wani yana da followers ko har ka san duk sanda kai kazafi ka saka akan social media mutum 100,000 suka karanta, kana da zunubin nan 100,000. Kowanne mutum ya karanta kana da shi. In aka yi forwarding a duniya, forwarding shi yasa in an kawo muku magana akan social media kun gani mara kyau, delete kawai, kawai delete. Amma kana forwarding, kai kana da laifin forwarding, shi wanda ya turo maka yana da laifi, saboda shi ya sunnanta abu, yana da zunubin ka, yana da zunubin abin da ya aikata, yana da zunubin wanda ya aikata abin da ya aikata. Saka ko shekara nawa abu ya a social media ana ta turawa, ana turawa, kayi sharri, ka tabbatar cewa a ranar lahira dukkanin mutanen nan da ka je ka kai wannan magana a kunne shaidu ne akan cewa ka yi ƙazafi kuma laifi. Saboda haka a wannan lokacin ƙazafin ya fi komai zafi. Kullum za ka tashi ka ji an faɗi abu.